'Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, taskira, kafin nan ga tambayoyi. Farko dai ina kira ga mutanen da ya kasance suna TapSwap. Sannan still ina kira ga mutanen da suke Hamster Kombat. Bari in fara da mutanen da suke TapSwap. Mutanen da suke yin TapSwap, akwai X2 da ake adding wanda za ka yi connecting wallet in kana da TON, za su baka, za su yi timesing ɗin abin da kake da shi. For example, in ya kasance kana da miliyan 10, so TON ɗinka za su ɗauki TON ɗinka guda ɗaya da ɗan some slice of gas fee. So za su baka miliyan 20. To mutane suna ta kira shi Malam Abubakar Sadiq, ya kamata in sa. Dan uwan, kana da hali ka sa, ka san dalili. Matsoraci ba shi zama gwani. Sannan bari ka ji, you use money to get money. Sometimes we make mistake of like stinginess or greediness. Sai mu riƙe ba ma son saboda wai muna tunanin kada su zo kuma su cuce mu ko su damfare mu ya kasance ba. It's not everything in life za ka ce ba za ka yi ba. It takes risks in life for you to become something in the future. Za ka samu wani mutumi sai aikata wani abu ne yake iya samun wani abu. Shi yasa Bahaushe ya ce matsoraci ba shi zama gwani. Abin da za ka yi ƙoƙari ka yi, dukkan ɗan kasuwan da ya ce zai yi kasuwanci, muna fage na sana'a ne. It's not a place of joke. If you have capital that you can afford the $7 or $8, try ka sa a times ɗinka. In kana da miliyan 19, nawa zai baka kenan? Ka fahimta? So in Allah Ubangiji ta Allah ya sa ya je kasuwa, za ka ga yes, ka ci riba har akan TON ɗin da ka sa misali. Ka gane? Haka ake yi sometimes. So kamar it's just like a business film. Kai ne kake so kai kasuwanci kuma kana da tsoro. You go to the market with money that is a capital that you purchase goods, and maybe you think some other thing else, you are not going to be a business person. Sai kuma ka dawo da kuɗin, is a loser. Ka gane irin wannan abin? So there is some risk bearing in business. So wannan business ne, you must bear the risks if you want to succeed. You understand? Sai kai bear risks din if you want to succeed, because bear of the risks in a market films, maybe on your way to the market, lokacin da ka ɗauki kanka za ka je kasuwa ka siyo kayan, akwai abubuwa mabambanta. Za ka iya zuwa lafiya ka je ka siyo kayan, ka dawo kayan motar ta faɗi. Is a risk. Can you bear it? Because you lost. Za ka iya a hanya ka haɗu da manyan ƙasa. Can you bear it? Za ka iya kaza, za ka iya kaza. Is a risk bearing. So lokacin da ka ci riba kuma, no one knows, maybe ka taɓa ci, ka taɓa ci. So the only thing, in kana da shi, ba wai ya zama compulsory ba ne, a'a, sai in kana da hali za ka iya yi. Sannan akwai na UID na Binance. Mutane suna ta tunanin cewa me yasa za su sa UID na Binance. Wasu some tax ne, just like a KYC da in maybe you are verified on Binance on your KYC, za ka sa tax ka je ka yi, sannan za ka ɗauko UID ɗinka na Binance ka zo ka yi login, sai ga sun baka tax of 3 million. Kaga ai wani abu ne. So in kana son kai wannan X2 ɗin da za su cire maka TON guda ɗaya, abu ɗaya za ka yi: ka fara yin UID na Binance ya ƙara yawan TapSwap ɗinka, dan sai kai wannan X2 ɗin da za su cire maka TON guda ɗaya, sai ga abin ya ƙara, coins ɗin ya ƙara maka yawa. Abu na biyu sai ya Allah, Hamster Kombat. Wato mutane sun yi making mistake, but a mistake is not a mistake, but when you repeat it is a mistake. But to make sure in life you are not always repeating your mistakes. You make mistake once, don't did it again, brother. Kaka ƙara yin wani kuskure, in ka aikata ka zama wawa. So abinda da ake so a sanar da kai a nan shine, Ƙona wannan coins ɗin da kuke yi. Ana samun mutane ana ce musu wannan profit per hour ɗin shine yawan coins ɗin. Profit per hour is different from the coin you mine. Profit per hour, kamar misali kai ne ka kasance maybe ka ɗan siya some wasu cards haka, ka ɗan ƙoƙƙona. So sometimes you are too busy to go to the mining sections all the time. So wannan profit per hour ɗin zai dinga maka profitizing lokacin da baka nan. Maybe in bayan awa 2 ka shiga, zaka ga ya tara maka. In bayan awa 4 ka shiga, zaka ga ya tara maka. Awa 5 ka shiga, zaka ga ya tara maka. Kuma still you can tap to earn. But amma wai mutane suna making mistake cewa wai ai combat wannan profit per hour ɗin shine coins ɗinka. A'a, my brother, in ka yarda aka je mainnet, ka ƙone kanka. Kun fahimta? So ku tara coins ɗin. Ba wai an ce kar ka siya wannan profit per hour. Profit per hour ɗin ma it has meanings. In ka duba, za ka ga cewa za su yi amfani da eligibility ɗinka ne na profit per hour da ka tara, sannan su baka daman connecting wallet ɗinka na wannan airdrop ɗin. Still it's something is, but ku rage ƙonawa, ku rage. That's the fact. So ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri. Sannan kamar Blum, Blum yana da potential mai kyau gaskiya. Za ka samu Blum yana da potential mai kyau, that's fine. Mutane su yi. Kuma akwai yiwuwar maybe shi kaga bai cewa komai still, but amma it might be possible June ɗin nan ya ƙare, July, maybe towards early of July or August, 1st August, anything can happen akan Blum. So muna roƙon Allah Ta'ala ya rufa asiri, Allah ya samu dace. Akwai coins na Telegram masu kyau kaman su PocketFi, irin su Blum ɗin, irin su Time Farm. Za ka samu ga sunan suna da bala'in kyau. Kamar Time Farm, at least yanzu su kansu founders ɗin sai raising about almost 43 to $44 million da suke so su. Kuma akwai abu ne wanda yake tahowa with a good potential. So yana da kyau mutane su riƙe shi ne ya zama taskira asirin mai ɗaki. Duk lokacin da kake da waɗannan coins da yawa, in ka ɗaga ban kaɗanka, za ka ɗan sha jarmiya. So yana da kyau mutane sai su riƙe abin. Sannan to be very careful gaskiya da kamar misali yanayin shige-shige all the times. Sannan ka duba ka samu waɗanda kasancewa yes, they have good, ka yi ƙoƙari, because tarawa da yawanka shine ribarka, tarawa da yawanka shine ribarka. So that's it. Allah ya rufa asiri. So abu na kan topic ɗin taskira, Pi Network ne. Mutane da yawa suna ta tambaya akan yanayi da Pi Network ya zo da shi. Sun ga abubuwa sun canza a checklist ɗinsu. So eh, domin Allah abubuwa sun canzu, amma zan baka shawara two options guda biyu. Har in ya kasance ka ga baka KYC ba, an maka automatic migration, so abu ɗaya za ka yi ko biyu. Ka yi ƙoƙari ka je ka duba checklist ɗinka na step 3. Shin wannan automatic migrations ɗin da aka maka, wannan wallet ɗin da ya appearing a step 3 ita ce a cikin wallet ɗinka? In ba ita ba ce, sai ka ɗauko passphrase ɗinka, sai ka je step 3 kai confirming ɗin shi. Zaka ga wallet address ɗin a wajen ya fito. In ka ga wallet address ɗin a wajen ya fito, sai ka zo sai ka jira KYC. In kuma ka yi KYC amma ba kai migration ba, ko kuma ka yi KYC yana kan pending, za ka ga checklist ɗinka ya cika cif, wajen kuma acknowledgement ba a yi ba. So abin da ya kamata ka yi shine sai ka je step 3 ka duba wallet address. Abin da yasa nake cewa ka je step 3 ka duba wallet address, in ka je step 3 ka gaba wallet address ɗinka ba ne, to baka da passphrase ɗin nan fa.
Sai ka tabbatar da passphrase ɗin da yake hannunka wallet address ɗin ne a wajen. Ban san ko ka fahimci lamarin ba. So in kaga ka tabbatar da kai haka, sai ka zo kai signing acknowledgement, sai ka jira. Saboda yanzu core team sun nunar da cewa su yanzu they are on that automations. Kuma kamar waɗanda suka samu matsala akan pilot KYC, za ka same su su ma hakan ya faru da su akan automatic migrations. Tunda kaga ai lokacin ba su yi tunanin za su iya building algorithm system ɗin da zai iya musu KYC. Da san ba wani third company ne, sai suka ga a abin ya kamata ya zo the same in a body team, so ya kasance is an internal process. So shi yasa waɗancan masu pilot ɗin suka zama stagnant. But amma yanzu mutane suna samun wannan issues ɗin. So za ka je ka taimake su ne ta gefen checklist, ka tabbatar da ka bi shi daki-daki. Sannan in sign of acknowledgement ne ka yi, kai completing task ɗin da yake jikin checklist, saboda ka taimaka wajen fasting the move of what open mainnet. So in ka ga haka, kar ka damu, ka dai je ka duba checklist ɗin daki daki daki. Abin da ya fi zama maka important, passphrase ɗinka yana hannunka, ka rubuta shi da kyau. Sannan ga mutanen da suke cewa, "Malam Abubakar Sadiq, passphrase ɗina yana rubuta min invalid," kuna rubutawa ne akan Pi Browser na kan wallet ɗin saboda ya buɗe. In kana son ka rubuta shi fluently ba kuskure, ka je ka kan message ko WhatsApp na wani naka, maybe matarka ne, maybe wani ne. Kar ka yi making mistake ba, sai ka rubuta shi daki-daki, sai ka yi copying, sai ka je ka yi pasting, insha Allah zai buɗe. Amma in ka ce za ka rubuta shi direct ne, is going to be a problem. Rubutun ma ba zai tafi maka shi in a line da za ka gan shi look unique ba. Ina fata Allah ya datar da mu. So sai in ka aikata haka, sai ka goge passphrase ɗin, sai ka goge passphrase ɗin a inda ka rubuta, ko maybe text message ko saboda kar kai making mistake ka tura baka sani ba. Kaga it means is a sensitive abu da ba a so kai sharing ɗin shi da kowa. So Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Taskira already abinda ake so mutane su gani su fahimta. Yanzu mu fara kallon African countries. Muka kalli African countries, za mu ga da yawan mafi yawancin ƙasashe yanzu sun fara adopting into crypto. So wannan abin ya zo ne ya tsaya, saboda mutane za su mu'amalance shi nan gaba kaɗan. Za ka ga abin kaman wasa, za ka ga sun yi fim iri-iri, za ka ga films ɗin yana fitowa, mutane suna kallon shi kaman wasa, za ka ji suna waƙa, za ka ga suna trading ɗin shi a social medias. In ka shiga YouTube su Facebook, duk za ka gani. But amma har yanzu mutanenmu but did not understand what and why these people are doing this. They have target, they have plans. Suka dinga yin cartoon about Silicon Valley zai rushe bankin. What happened next? Bankin ya rushe. Suka zo suka yi waƙa, suka yi fim. Akwai wani fim Uncharted, akwai wani fim da aka yi, ina ga ko Return of the Ring ne. Shi ma in ka duba za ka ga cewa akwai symbol na Pi Network a ciki. Films ɗin nan na manta sunan shi na yi, shi ma sunan fim ɗin Matrix. Actor da ya Matrix yana ɗaukan contract ɗin da zai dinga zuwa yana kashe mutane, sai duk hotels ɗin da ya je zai fito da wani abu kwandala kamar Bitcoin ya basu. Is a value thing. Za ga sun shiga da shi, jikinsu na rawa suna so. Sai suka ƙi fito maka da ya transaction da Bitcoin, amma sai yake nuna musu wata virtual aspect of money na kwandala. What do you expect? Kana jira dole sai sun faɗa maka ga aims, ga target ɗinsu? No, you use your brain akonichi, you use your 99.9% intelligence to learn, to understand and wait for the future.
So muna roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu dace. Taskira. Abin da ya sa na ce za mu fara kallon African countries ko wasu ƙasashe, shin menene ya janyo cewa mafi yawancin ƙasashen suke fama da yanayi na tattalin arziki? Saboda kuɗi yana da rikici a cikinsa, saboda kuɗi yana da manaƙisansa, saboda kuɗi yana da dokokinsa, saboda kuɗi ya ƙunshi abubuwa mabambanta a tattare da shi. So sai ka duba African country gabaki ɗaya. Bayan ka duba gabaki ɗaya, za ka ga can in nan Najeriya we have bad leaders. Misali, da ba they are not ready to help the poor masses of the country. Ba sa shiryuwa tukuru wajen lokacin da za su duba yanayin da talakawar ƙasar suke ciki. So sai kuma su wancan ƙasar sai ka ga su kuma akwai wani abu da ya riƙe musu wuya, wanda kai a nan kuma you do with it freely. So duka way ne kawai da ya kasance ana irin juyawa ta inda ake so a samu wani ɗan tudu haka a tsira. To amma what are we waiting for? Mu me muke jira? Abin da ya kamata mu kalla, ta ina ne Afirka za ta iya farfaɗowa? Ta ina ne za ka iya samun kaza? Yanzu Najeriya a ce duk dala still tana rating a wajajen kuɗi 1000 something. You understand? Kuma we are expecting wai ta no bayan da za a yi su bari kuɗin ya kasance ya samu value. Saboda riba biyu ne a tattare da su. Lokacin da kai returning tax and loans ɗin da ka karɓa, za ka ga cewa yes, they are more earning. So ba za su bar ka kai samu kwanciyar hankalin da kai kake biɗa ba ko kai kake tsammani. Saboda mene? Saboda sun riga sun yi manipulating kuɗi, sun zuba mai rikici a cikin shi, kuma suna controlling ɗin economic ɗin duniya ne. So ya za a yi su bar ku ku? Shi yasa duk shugaban da ya zo sai mu zage shi, saboda dalili economic ɗin. Kai yanzu a ƙwaƙwalwarka kana tunanin Najeriya take iya controlling economic ɗinta? Har yanzu ta rasa ta inda za ta kama bakin zaren. Eh, har yanzu nan aka yi magana za a ƙara ma ma'aikata albashi. Kafin a ƙara ma'aikatan ma su ji ma albashin ma, har inflation ya riga ya yi ma mutane yawa. Dawa yanzu dubu kusan 85, dubu kusan tama ko 90 da wani abu. Dawa, masara kusan 80,000 da wani abu. So ka gane menene muke iya producing, inda za mu je mu noma, maybe ya kasance ƙasar tana da abin da za ta mu'amalanci rayuwarta da shi na gefen yau da kullum. Manyan mutanen da suke dajin sun ƙi bari a yi noma. So dole ne a shiga irin wannan ƙaƙani-ƙayin da damuwa. Saboda me? Saboda tattalin arzikin ya riga ya yi narkewan da kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Look how poor people are suffering in their country, in their fatherlands. Look, there are many issues on ground. So muna kallon wannan abin zai zo dama. So menene alternative ɗinka? First choice ɗinka shine you control yourself, you earn. Saboda in life, happiness is something good in life. Bar ka tabbatar da cewa dariyarka da murmushinka da farin cikinka ba wani wanda yake da alaƙa da shi, kai ne. Kai ne kake da alaƙa da shi. So wai dan wani ya ce ya shigo rayuwarka, daga baya zo ya nuna baya son ya, ka bar shi ya tafi. Allow him to go, because life is a journey. Allow him to go.
We learn, we keep promises, we fail the promises we kept. Tintini Najeriya kullum tun daga 1960 har izuwa yanzu, kamfen ɗin ɗan siyasa bai wuce wutar lantarki, kamfen ɗin ɗan siyasa bai wuce aikin yi, kamfen ɗin ɗan siyasa bai wuce makaranta for the past 20 years. So what are we thinking? What are we waiting for? Me muke tunani sannan me muke jira? Waɗannan muggan gangan na waɗannan Turawan suna sane suke yi mana wannan bulala, saboda kada mu na san ma ina tunanin me yake, balle har mu yi tunanin we can fight for our freedom. Shi yasa suka jidar da mutane, suka dinga wahalar da mutane. Ga tattalin arzikin ƙasar, in ka je za ka ci bashi, za su baka su sa maka kuɗi, hankalinka ya tashi, ka rasa ma wai menene yake maka daɗi. Yes. So yana da kyau dukan abin da muke ci amfani da shi sai mu tanada, sai mu adana, sai mu riƙe, saboda akwai abubuwa masu amfani sosai. So Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.